Ba gaba na ba?
Eh, ga wannan ba za ka yi haka ta ba?
Mun fara Facebook Live.
Assalamu alaikum masu sauraron mu a wannan rana ta Talata a cikin wannan shiri da muke gabatar muku na zaman lafiya. Yau ma ga mu kamar kullum a cikin shirin tare da Sheikh Abubakar Sadauki Iliyasu. Kamar yadda masu kallon mu a Facebook suke gani, Sheikh Abubakar Sadauki Iliyasu shine limamin masallacin Gwammaja layin jirgi. Sheikh, barka da shigowa. A kusa da shi akwai kuma wani hamshaki babanmu, wanda yake sananne ne a Kano, kuma yana daga cikin 'yan kasuwa da suke shura. Sannan kuma guda ne. Za mu yi bayani sosai idan mun gama gabatar da su. Alhaji Uba Lida, barka da shigowa wannan shiri. Alhaji Uba, barka da shigowa. Sannan kamar kullum akwai shi Malam Ibrahim Khalil, wanda da shi ne ake gabatar da wannan shiri. Yau ma ga mu tare da shi. Malam, barka da shigowa.
Barka ka dai.
Sai dai kuma shirin na yau ya ɗan canja salo da kama, tunda ya karɓi baƙuncin har mutane guda biyu, kuma ɗaya daga cikin waɗanda ake gabatar da wannan shiri da shi, Farfesa Kamilu Sani Fagge, bai samu shigowa ba saboda wasu uzururruka da suka sha gabansa. Amma na tabbata malam zai zauna kujerarsa duk gaba ɗaya. To, kamar yadda nake gaya muku, a shirin na yau shiri ne na musamman na yin kallon baya da kuma tintintini na rasuwar wani hamshaki a wannan gari, a wannan ƙasa, kuma a wannan nahiya tamu ta yammacin Afirka. Idan aka koma a ɓangare na harkar ilimin ko kuma ɗariƙar Tijjaniya. A yau ne ko kuma a wannan shiri ne muke tuna ranar da wannan hamshaƙin malami Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari ya rasu yau shekaru 50 kenan daidai wa daida. Allah ya ji ƙansa ya masa gafara. Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari, da yawa daga cikin musamman matasa suna jin sunan ko malam. Waye Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari? Menene shi? Sannan wane matsayi ya kai musamman a wannan ɗariƙa ta Tijjaniya? Ba tare da jan lokaci ba, bari in ba Malam sarari, ai Sheikh sarari ya fara buɗe mana shirin da sanin shin wane ne shi Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Bare-bari? Liman.
To, abu ga ina gida ni a kwance dai ba lafiya kuma ya zo mun majalisa.
Haka.
Insha Allah dai zan zaune ɗin. In zo mu ji wannan.
Na'am.
Kuma Allah ya kawo. To, shi Malam Tijjani Alhaji Abubakar Usman, sunan mahaifinsa Usman, Zangon Bare-bari. A cikin tasowarsa dai muna da ɗan mu'amala da ko mahaifinsa da zai ce a nan gidan Malam Adahama. Kuma gida ne na ɗariƙar Tijjaniya, wataƙila ko a cikin ko wasu zai san shi. To, Tasowarsa sai ya zama mu ma muna zuwa gidansa mu ziyarce shi.
A ina kenan?
A nan bakin titi 'yan matan kenan.
Na'am, 'yan mota.
'Yan mota.
Na'am.
A gidan suna bakin titi lokacin
Haka.
To muna zuwa shi kuma sai mu kai ziyara, amma tun daga mahaifinsa ma suna kai ziyara gidanmu gidan su Malam Adama. Shi ma Tijjani har aka zo kuma aka buɗe tafsiri, maulidi nan da tafsiri. Mukan halarta kullum da mu ake yin sa. Wato bayan haka da mu ake yin abubuwan da ake yi a gidansa na daga karatu. Shi kuma yakan ziyarci nan gidanmu gidan su Malam Ala, muƙaddamin gidanmu kenan gidan Malam Adahama.
A wace unguwa kenan?
A bakin Zoo.
Na'am.
A bakin Zoo. Shi ma Tijjani zai karatun suransa da mu ake yin ba za a fara komai masa ba sai mun ƙarasa wajen mu insha Allah. Da mu ake farawa. To kuma ana abubuwan da ake yi ɗin duka muna dai ɗaukewa ko a rikoda. Idan mu zuwa gida muna samu, muna sawa muna ji.
To yanzu wannan za a samu kamar shekaru nawa kenan ana wannan al'amari?
Al'amari za
Ko kuma da farawar zance sanda kuke kai ziyara ana waɗannan al'amura.
Za su kai shekara 60 ko 55.
Na'am.
Eh? 70 ko?
Yawwa.
70 kenan wato. Haka ne ba.
To,
Tunda ai
ba gyara.
Za ta zo ai. Shi zai buɗe mana sai ko abin
da muna halarta da mu kai ne kamar karatun nan na da tafsiri. Cikin wanda ne da mu ake. Muna zuwa da littattafanmu kuma da rikoda haka muna ɗauko karatunsa. To bayan haka akwai ni ɗan uwana Malam Adahama, ɗan Malam Alali. Wannan kai kawo da muke zuwa gidan shi Malam Tijjani, shi mahaifin da ya shiga dai lokacin Shehu Tijjani ko da ƙauye ɗin, fita ƙauye ɗin nan da ake in kaka ta yi, Da shi kan fita haka.
Haka.
Amma shi Malam Adahama ne ya ɗan nemi aure ya shege kuma Allah bai yarda ba. Daga baya bai ya aure ta. To muka dai samu alaƙa ta jituwa da shi Malam Tijjani, kullum muna tare da shi. Fita da ni shan iska da yamma zuwa airport ɗin nan a je a sha iska a dawo. Duk sai mun je da sai mun bi shi mu ma. Karatu kuma mu ɗauka mu samu gida muna ji. Kuma daman a tarihi an ba mu shi Malam Usman mahaifin shi Malam Tijjani suna da alaƙa da shi Malam Adahama. Suna da shi Malam Adahama ko? To a nan gidan namu. To shi Malam Usman da shi Malam Adahama ne suna zuwa mahaifin shi Malam Tijjani. To muka zama dai komai za a yi, mukan ƙoƙari da mu ake fara shi na karatu. Ko da karatun ya kai Bichi ne da ake zuwa duk shekara. Da mu mukan je, mu ma mukan je a yi shi da mu. A tafi can gari ya je ya mu sha biya ta kuma a tafi gida shi kuma ya je daman in ya je da niyyar zai ɗan kwan biyu ne a Bauchi ɗin. Amma mu an karatun sai mu tafi. To, ko wani tarihi zan bayar na wasu abubuwan da dai kamar na fannin haka makaranta.
Eh to, Za mu zo kan wannan. Yanzu dama ƙoƙarin da muke shi ne mu san waye Shehu Malam Tijjani Usman.
To shi ne.
To bari mu ɗan baka kaɗan huta. Liman. Bari mu yi magana da shi Alhaji Uba Leader. Ka ji bayanin da babban liman ya yi.
Na'am.
Ya kuma rayu a Kano. Ya kuma yi karatunsa a Kano. Abin da ya fita waje kawai ya yi, ina tsammani shi ne kamar zuwansa Kaula. Shi ne da za a ce ya je neman ilimi a ƙasar waje, Shehu Ibrahim. Sai shekara wajen 80 da wani abu. To amma duk abubuwansa a Kano ya yi su. Kuma malamansa kamar su Malam Salga da su Malam wannan me yake da suna? Malam Nasir ya yi to kuma ya samu shi kuma bayan nan na maƙocinsu Malam
Na'am.
To su ne manyan malamansa da ya yi karatu a hannunsu.
Na'am.
To kuma ya yi ilimi fanni-fanni daban-daban. Kusan kowane fanni ya zama mutafannini a ciki. Kuma Allah ya ba shi wani haske wanda duk abin da ya karanta sai ya haddace shi. Duk abin da ya karanta yakan haddace tun tasowarsa yana saurayi. Dan ba na mantawa akwai tarihi da wani mutum ke bani. Yace sanda ya fara zuwa tafsirinsa, ya je ne tafsirinsa ake cewa ga wani saurayin yaro ya fara karatu a yan tamalmi.
Na'am.
Yace da ya yi min lissafin sanda ya fara zuwa yin karatun nasa, sannan shekara ta 3 da haihuwa.
Allah sarki.
Ƙwarai da gaske. To ka ga zance ne wajen shekara kusan 80 kamar zan gaya maka.
Eh, gaskiya ne.
Eh, tun daga yanzu yana wajen shekara 70 da wani abu.
Na'am.
To saboda haka ka ji yadda shi ma rayuwar Shehu Malam Tijjani da kuma yadda ya taso duka a Kano ya taso duk wanda ya a Kano ya yi.
Na'am. To, muna so mu ji irin dangantaka, misali, wadda ta ƙullu tsakanin gidanku, tunda gida ne na Kutumbawa.
To ai shi ɗan gidan ne.
Oh, shi ma ɗan gidan ne?
Ai haihuwarsa ne kawai ba a ciki ba.
Shi kenan, alaikum.
Ɗan gidan ne. Ɗan gidan ne. A nan ya tashi, a nan ya girma yake komai, a nan ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya.
Na'am. Na'am.
Duk a nan ya yi.
Na'am.
Saboda haka shi ma yana kullum yana gaya mana. Shi ma a gidan ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya, a nan gidan ya girma.
Na'am.
Saboda haka shi ma ɗan gidan ne.
Allah sarki.
Eh.
To, bari mu je wajen malam shi, Sheikh Malam Tijjani Usman Zangon Barebari. Meye wani abu na daban har sunansa ya shura kamar har zuwa wannan lokaci?
To, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda Alhaji Uba ya faɗa, na farko dai ɗan baiwa ne, kamar yadda ake cewa da shi ɗan baiwa.
Ya ce duk abin da ya karanta sai ya haddace.
Eh, ɗan baiwa ne.
Na'am.
Kuma abubuwan da ya sha bamban da shi shine cewar wato ƙarfin imani da yarda. Wato tsakaninsa da Allah kawai yake abu. Iya imaninsa, iya gaskiyarsa. Wannan shine abu na farko. Abu na biyu shine cewar wato Allah ya ba shi malaka. Wato a lokacinsa ba wani wanda yake bayani da mutane za su gane su fahimce shi tartar kamar sa. Kuma har yanzu aka samu maka tafsirinsa kai da ji za ka ji shi ko kwata babu. Kaifin harshe da Allah ya ba shi na fasaha, na hikima da zalaƙa na iya bayani, ka ji shi tartar.
Zalaƙa.
Wannan. Sannan kuma ina da son alheri ga mutane. Wajen mutane ba su jari, ya taimaka musu, musu alheri. Ko da yake wani dama ya gada wajen kakansa da sauransu.
Na'am.
Ka fahimta? Sannan kuma yana da karɓuwa na sama da shi da daidai da shi na ƙasa da shi duk sun yarda da shi. Saboda kamalarsa, saboda kamilin mutum. To, sannan kuma yana da baiwa na wato ya iya ado, ana cewa ɗawisun malamai. Ka fahimta? Ya iya ado.
Ba karatun ba ne kaɗai.
Eh, to ai ka san tsafta.
Tsafta.
Kuma kamar yadda ake cewa tsafta tana nuna, tana ba da hankali, tana ba da tunani, tana ba da basira. To da haka duk inda ya yi shigarsa za ka ga shigarsa daban take. Saboda tsafta da abin nan ɗinsa. Sannan kuma baya son wasa, ba wargi irin abubuwa ba komai nasa akan tsari.
Da bature ke cewa discipline. To yana da discipline. Da haka ko a wajen karatunsa za ka samu akwai nutsuwa. Ko hayaniya ya jiyo sama sama zai ce a dakata. A saurara.
Ko tari ba za ka ji.
Ko tari ba za ka ji ba. Kuma a zamaninsa ba wani wuri da za ka zo ana karatun tafsiri ko ana maulidi jama'a duk su zo. Domin ka ga da ƙofar Wambai akwai wani Inuwa, wani Bafulatani dogo ya rasu amma da jimawa. Wannan 'yan sandan za su zo su tsare nan su tsare daga bakin 'yan mota da can wajen ƙofar Wambai. Mutane ne lokacin ba ma ci gaba irin na yanzu. Sai dai a ja loud speaker da za ta je can inda mutane suke. To a lokacin babu, kuma ba wanda ya taimaka wajen wayar da mutane su karɓi addini da gaske kamar sa. Kuma matasan masu kuɗi na wancan lokaci da kuma matasa wato ba su da sama da shi. Kuma suna son sa, wato ya samu wata irin karɓuwa ta ƙauna ta soyayya da ba za ka iya daidaita shi da wani cikin sauƙi ba. Sauyin da mutane suke ƙaunarsa suke son sa. Shi ya sa lokacin da ya rasu kowa ya zama da kamar tashin duniya. Saboda wani yanayi ne da mutane ba su san shi ba. Kamar yadda ma ake faɗa tun daga rasuwar Malam Salga ba a sake ganin wani abu da ya tada hankali a rasuwar wani babban mutum kamar sa. Ka fahimta?
Na'am.
To, da ka yi da waɗannan baiwar. Kuma a lokacin sa kamar yadda masana malamai da suka san ilimi suka faɗa, to yanda ya san risala, wato ba wani wanda ya fi shi sanin risala da dudiyarta da komai nata.
Wannan risala.
Risala.
Littafin risala.
Eh, mun fara babban kundi da ke sai buzu. Ka fahimta? To ba sama da shi wanda ya santa kamar wannan. Da haka yana da baiwa da yawa da wannan shi yasa kake kallon kullum zancensa ana sai kamar jiya yake.
Na'am.
Kamar ana wani zancen wani wanda yake kusa shekara 50 nan kullum aka yi zancensa za ka ji shi sabo. Kuma Allah ya ba shi baiwa da basira na ba kowa haƙƙinsa. In ka lura da yadda ya girmama Malam Ismaila Halifa. Kuma duk wani wanda yake kusa da shi ya san matsayinsa kuma ya san da zai ba shi haƙƙinsa. Irin su Malam Audu misali da shauransu. Wato Allah ya ba shi su Malam Aliyu, wato Allah ya ba shi baiwa da yake iya ajiye kowane mutum a mahallinsa kuma ya san yadda zai iya hukunta kowane mahaluki. Wanda kuma za ka kalli tasirin kakarsa.
Ta wajen
Ta wajen uwa.
Na'am.
Wanda dama ita koyaushe kamar da ake ba da labari in ta ga wani mutumin kirki ko wani malami sai kai masa addu'a. To kuma dama ka san wanda mace ta kula da rayuwarsa daban yake a cikin al'umma. In ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka ga mata ne suka ta kula da rayuwarsa. Haka kuma dole ragowar ko Umar bin Abdul Aziz za ka ga. Da haka to tasirin wannan kaka tasa. Sannan kuma yadda yake ganin girman iyayensa, girman mahaifansa, wato ba na wasa ba ne. To irin waɗannan baye-baye suna da yawa.
To, bari mu koma wajen liman. Kai dai ka zauna da shi. Wani irin zama kuka yi?
To, zama da aka yi, zama ne na wanda an je na ba da dama aka kai ziyara gidansa da kuma zuwa sauraron irin ilimin da yake bayarwa na tafsiri ko na maulidi. Da kuma ko da wani gefen ƙauye ne da yake yana zuwa cikin ƙauye, wato ƙauye ne kamar Bichi.
Na'am.
Shi ma ina zuwa Bichi duk shekara ya yi musu majalisi a wajen a yi bayani. To, ko tambaya ta za ta ƙarasa har can ne in jefa ta yanzu.
Je ka, je ka mu je.
Sai ga zancen kamar karamu ne haka da Allah ya ba shi.
Na'am.
Na manta zuwansa na ƙarshe daman ne. Shi yake in za a yi sai mun tafi da wani Alhaji Adamu baban nan.
Wani ɗan mota.
Eh, wata ɗan mota ko kuma Alhaji Menene Kulo. Ba mu mota da ya mu da kuma Rabi'u makaho na Dala.
Na'am.
Mu tafi wannan zuwan wannan karatu. To Allah da ikonsa, wani na ƙarshen da muka zo da shi lokaci ne kuma a lokacin ko ya Yi kusan iya cewa ana iya cewa a kalamansa a nan ya faɗi duk ma kaifiyar yadda haɗarin motar ta ya auku.
Na'am.
Jefa wannan magana ko?
Bismillah.
Ta taɓo. Menene kulo shi ke ba mota da direba. Ya kai mu gidan su kuma Rabi can makaho na Dala. To da aka je sai shi direban wannan na Lele Kulo sai ce anya ko zai samu zuwa Bichi nan bana. Saboda wannan daren maulidin da za mu je zai tare a sabon gida. Can kan kwanar Murtala, sabon Murtala. Kuma sannan tare wannan da sabuwar amarya. Sai ce anya, ai, amma kuma sai ya zamo yana ganin kiman wala ƙwarai da gaske ce to za shi, za shi kenan. Amma kuma a gaskiya in 12 ta yi shi zai dawo gida.
12 na Na dare.
dare.
Daga Bichi.
Daga Bichi. Sai suka je, inda muke ina mu da Rabi da Dala muka tafi shi kenan ya kai mu. Kafin mu je shehi ya zauna wajen wa'azin da yake yi.
Na'am.
To sai muka zauna ba mu samu shiga can gabansa ba. Sai muka zauna daga baya baya wata rumfa. Sai ce da shehi ka sa abubuwa da gaske da gaske da gaskiya. Sai ce sai da abin da ya ta Kano. A nan ya yi ban kwana ma gaba ɗaya.
Da kowa da kowa.
Eh, da kowa da kowa cewa kamar lokacin sa lokaci ya kai.
Na'am.
Yana daga cikin abin da ya kawo kan kudura Allah in zai sauka gari zai sauka, zai sauka a wani da yake kan da ranar da za a yi da wajen da za a yi da tafiyar da za a yi.
Na'am.
Iya faɗa.
Na'am.
Ya ka Allah ya ƙaddara. Ina cikin wannan bayani wuce irin fitilan su ta bata wani lokacin ko 12 ya yi suka mutu.
Na'am.
Sai dai a tashi inji.
Sai dai a tashi inji.
Eh, to ina cikin wannan bayani sai ya Ya kashe wuta.
kashe wuta.
To saboda wannan kada mu saɓa masa alƙawarin su yi direba. Ya ce ɗauka ji ɗauko ya ƙoƙari ya san ya zo sabon gida amarya. To ya zo kan wata hidima har aka 12 ma ai wato da ango ya zama haka ba.
Gaskiya ne.
To sai na ce da Malam Rabi na Dala. A sai ka tashi mu je mu sallama da shi a rumfar doki mu zo shiga wani ya sunansa Yahaya ne ko kuma ya eh, direban mu.
Yahaya, Na'am.
Shi kenan sai kuma Rabi'u da yake baya ganin lokacin muka je ce, a Malam Rabi'u ya ce, ai ko da ke dai na san dai za ku zo, ce Allah sarki ya ba shi alhamdulillah, alhamdulillah. Sai ta kai magana kuma yanzu ma abin da ya taso mu ba za mu bari a tashi da za a koma da ya ce, ya za a yi yanzu fitar da su ake yanzu za a koma wata. Sai ya ce a kan sai ya ce ma biyar yadda muka yi da wannan direba kada a saɓa masa, kada a saɓa masa, kada a saɓa masa. Kenan muka yi ban kwana da shehi muka zo. To a sannan ya yi wani irin bankwana da sai da bayan ya yi shi aka fahimce shi.
Na'am.
Ƙadarin Allah ne zai
To, Alhaji Abubakar, bari mu ɗan tsahirta maka a nan.
ko ya zama shi ne To, to.
Mu karɓi saƙo sai ka ɗan ƙarasa mana sai mu ƙarasa wajen Alhaji Uba. Eh, Abba. Okay. Ya yi kaɗan ko?
Ya zai ɗaga murya ko?
Ai, murya ba za ta ɗagu ba.
Ai, ƙarfin hali.
Ai, yanzu ba shi da lafiya ba.
Ba ƙarfin hali yake. Ba shi da lafiya kuma ga shekaru ya zafi. Wai ka ɗaga murya. Nace za ka iya ɗaga murya.
A murya ta yi. Ai, in ta wuce haka kuma za ta ɗagu.
To, ya dinga bayani.
Abba tukunna, eh. Kuna rufe ƙofa da ƙarfin tsiya fa.
Muna ƙyarar ƙyarar ƙofofin nan.
Eh, kamar kai ba abin nan ka dinga duk sakin ƙofa garau amma shi Ƙwarai kuwa.
A yanzu ko?
Wani wannan yaron mai jan hulan nan mai ajisko.
Shi wannan yana rikodin ko ana ganin mu Facebook.
Wannan dai na sound ne.
To.
Fara da wannan mana.
To ko za mu raba wannan da
Eh, tun da murya ta ce.
Sai mu raba wannan.
A haka.
Ba kai ma sai ka ƙara murya.
To.
Dama shi ba son ɗaga murya shi.
Ni ko?
A
A ba kai ba.
Nasir.
Sai
Ai ba fara ba tukun.
Za mu dawo. Eh.
Wato a Facebook ake gani?
Kai tsaye.
To kai tsaye ma. Okay.
Duk wanda ya buɗe Facebook yanzu yana ganin mu.
Okay.
Duk duniya
Duk inda mutum yake a duniya.
An yi magana da daraktan kuran nan.
To.
A South Korea.
Allah sarki.
Jamilu.
Ya Allah sarki.
Eh, ashe ya ji kun aka masa ko?
Ai kullum yana tare da mu.
Kullum ma?
A kullum duk sanda ake.
Ya ji. Lallai.
Kuma mun ɗauka muku a flash.
Da ai ban gani, ban ji ba, ba kawo ba.
Eh, a dama jiya ma aka ɗauka. Yau aka ɗauka da.
Alhamdulillah.
Eh, shi dakta da kansa ya bada kuɗi aka siyo flash.
Alhamdulillah.
Don mun muku recording.
A ya kyau.
Na Tumbawa daban, na gidan Madaba daban.
Eh.
Da suna na Sharif, na gidan Sidi Fari su ma nasu daban.
Eh.
Shi ina jin dokta zai aiko muku da kansa.
Eh.
Aniya.
Na zo mun ji magana da shi kuwa.
Na'am. Ai za ku sake dawo.
Insha Allah. Insha Allah. To me hikimar duk ƙofar naku electronic ne?
Ha?
Nace me hikimar duk ƙofar naku electronic ne?
Ka san lokacin siyasa muna fama da 'yan siyasa.
Eh, ƙwarai, ƙwarai.
To shi yasa aka sa electronic.
Okay.
In wani Wani shugaban siyasa ko jam'iyya ya zo ana tattauna da shi, sai ka ji sun ce sai sun shigo ciki.
Sai faɗo.
To shi yasa tun daga can nesa in ba kana da mabuɗi ba, ba za ta Eh.
ba ma ba ba dama, eh, ƙwarai.
To za mu dawo.
Ya gaba.
Yau wato masu saurare, muna gabatar da shirin zaman lafiya ne na musamman akan tintintini da shekarun rasuwar Shehi Malam Tijjani Usman Zangon Bare-Bari. Kamar yadda kuka ji daga su manyan baƙinmu guda biyu da muka gayyato, Alhaji Abubakar Sadauki Ilyasu, wanda yake shine limamin masallacin layin jirgi a Gwammaja, da kuma shi kansa Alhaji Uba Lida, inda suka yi mana bayani kan irin rayuwa da kuma al'amura na koyarwa da wa'azi da shi wannan babban hamshaƙin malami ya yi, da kuma irin rawa da ya taka, kamar yadda shi Malam Ibrahim Khalil ya mana bayani, da kuma irin yadda ya yi gudanar da mu'amalarsa da mutane. Muna bayani akan yadda aka yi malam ya zo ƙarshensa, kamar yadda Malam Sadauki ke, Malam Abubakar Sadauki ya fara bayyana mana. Malam, sai aka yi yaya bayan 12 nan da aka kashe wuta?
To daman kafin mu tsallaka daman mun yi bayani a wancan kenan kan zancen ƙudura ta Allah.
Haka.
Ƙaddarun Allah ta Allah kan lamari.
Na.
To dan yi da bayani abin zai sauka a ranar da ya nufi zai sauka, da lokacin da menene da kuma da gurin da za a yi da kaifiyar yadda abin zai auku. Haka Allah ya ƙaddara cikin ƙaddara.
Duk ya bayyana.
Bayyana. To duk sanannu ai dai mun ji wannan ne, amma ba abin sa wataƙila a yi abin da zai ba shi cikin wani irin karamancin Allah da ya ba shi wanda zai auku ba. To muna tafiya kasuwar Sabon Gari da wani abokin Alhaji Barau, kuma sai nan ƙofar gidan shehi muke shigewa a kan babura ne za mu ci sannan kuɗin keken mu ne. Eh, to shi kenan muna zuwa ƙofar gidan shehi ma sai kuma da Ali Alƙali, Ali Alƙali ko kun san shi. Almajirin Shehu ma ya fito daga gidan shehi yana sai a ƙofar gida, sai muka tsaya muka tsaya. Malam sai muka ga mun ga sai ko ka lafiya. Ya ce ai tafiya za mu yi da shi ma Tijjani, za mu je Jos ne, za a buɗe masallaci ko? Za mu je za a buɗe masallaci.
Na'am.
Yanzu mota aka tafi wajen uba wane ne. Aka ci a yi masa kari da kuɗi canjin da za su na. Shi ne ke da su kuma sun shiga cikin gidan shi ne kuma Ismaila an ci abinci ma da alƙali ya tsaye. To shi kenan muna tsaye sai na ce da Alhaji Barau, aka ce eh mota ba ta zo ba. Da muna nufin shi ya fito mu ma mu sallama da shi. Sai muka sake ba mu. To shi kenan kuwa sai muka sai ɗin ba ta ba motar ba ta zo ba. Sai muka tafi kasuwa. Muka je wani masallacin fage
Na Juma'a.
Na Juma'a da muke sallah. To bayan mun taso daga ran sallar mu mun je masallaci, mun buɗe kantuna mun zauna. Da wani Rabi'u da ke zo ce, ya ce sarki Shehu ma Tijjani ya yi tafiya ne? Na ce ai ka ji ƙarya sun tafiya. Labari ya ce wani waje da suke ciki da aljanu.
Subhanallah.
Har ma ana cewa Shehu ya rasu.
To, bari mu tsaye da kai a nan. Alhaji Uba, ka ji wannan bayani.
Na'am.
Ka ƙarasa mana shi, ya abin ya faru kuma me ya kasance bayan wannan.
Eh to, ai kafin ya kasance, kamar yadda Malam Ibrahim ya magana, abubuwan da ya asasa da yawa wanda al'umma suke amfanuwa da su har yau. Su nake son ɗan tsokan ɗan wani abu.
Na'am.
Domin ba zan manta muna ƙanana lokacin an buɗe gidan sinima a Kano. To sai da yamma sai mutane suna ta wucewa ana abin da ke tambaya me ke faruwa.
Sinima Na Oriya kenan.
Oriya.
Na Oriya, eh.
Ƙofar Wambai.
Aka ce an yi gidan sinima, aka ce gidan sinima, aka ce gidan sinima. Idan yara suke tafiya, aka ce nan yara suke tafiya. To sai ce lallai ya kamata sai an kawo karatun dare. Shi ne farkon wanda ya fara asasa karatun dare a ƙasar nan.
Na'am.
Karatun dare.
Kowane yaro sai ya zo da yaransa a ba su. Kamar yadda ya asasa Al-Maulidi ɗin a Kano. Shine number one ba ma a Kano, duk Najeriya. Shine farkon wanda ya fara samo lakaninsa daga Shehu Ibrahim tun shekara wajen kusan 80 ba ko biyu ko ba ɗaya. Domin takardar farko da na gan shi sai ya ɗauko ta ɗan shekarun baya, shekara 74. Duk ba aƙalla an shekara 5. To kaga wajen shekara 70 da kenan ko 80 lokacin da ya fara. To shi kaɗai ya fara yinsa a Najeriya, irin su sun haɗin da abubuwa irin wannan alheri suka kasance a ko'ina cikin ƙasar nan. Haka makarantar ne yanzu mutane ba su iya sanin miliyoyin inda ake karatun dare a nan garin ba.
Sosai.
To duk saboda hangen nesansa, in ya hangi abu farat ɗaya kafin abun nan sai ya ce to ya kamata a toshe a san yadda za a yi maganin abu.
Na'am.
To kaji. To kuma kamar yadda Malam Ibrahim ke magana, wannan magana gaskiya ya faɗa. Domin wallahi wato kusan duk wanda zai je ya gaida shi ma Tijjani, shi ganin yake shi ya fi son sa fiye da kowa.
Allah sarki.
Ba wanda zai ce ya san wani ya fi a gabana yake. Sai dai ya bi ka a gaban shekaru. Amma ba za ka gani cewar a soyayya ba.
Na'am.
Saboda kowanne ana masa haƙƙinsa sosai, ana ba shi haƙƙinsa. Babba da yaro, da mai samu da mara samu, da almajiri da malami da ɗan kasuwa da kowa. To saboda haka irin abubuwan karamansa kenan na ban mamaki wanda kamar yadda Malam Ibrahim ke faɗa, yana da cikin irin abubuwan da al'umma baki ɗaya suka riga suka fuskance shi.
Na'am. To malam, ka ji bayanan nan. Ya yanayi ya kasance musamman a unguwar da Sheikh yake zaune bayan da aka ba da bayani cewa Allah ya masa rasuwa?
Malam, gari za ka me garin ya zama?
Ai ba za ka ce, na gaya maka gaba ɗaya mutane a Kano a ruɗe suke.
Unguwar Zangon Barebari ba.
Na gaya maka wato ba
Ni akwai abokina da muke asibiti.
Na'am.
Shi na tsammanin yau alƙiyama za ta tashi.
Eh, saboda ran Juma'a ne.
Allah sarki.
Ran Juma'a ne. Kuma abin mamaki wannan Juma'a inda lokacin da ya mutu haka ta zama 25 ga watan Disamba.
Haka ne.
Haka wannan Juma'a ma ta zo.
Na'am.
Shekara 50 ɗin.
Na'am.
Eh.
Ta juyo ta ɗoru a
Ta ɗora a kai.
Kuma kamar yadda yake faɗa, wato Allah ya ba shi hangen nesa, wato koyaushe yana yi wa mutane kashedi akan abu kafin ya zo.
Na'am.
Lokacin da zai yi kashedin cewa to saura kuma abu kaza ya zo shi kenan, sai kuma ku manta, ku yi kaza, ku yi kaza. Lokacin ba wanda zai gane wannan abin da yake faɗa a kansa. Sai in ya zo za ka gani.
Na'am.
To Allah ya ba shi wannan hasken na abin nan. Sannan kuma ƙarfin himmar wannan, duk da cewa duk shehunai su Shehu Mai Hula da shauransu radiyallahu anhu duk suna zagaya ƙauyuka. Amma za ka ce wato ya taimaka gaya wajen karɓuwar Shehu Ibrahim.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ya taimaka gaya.
Ƙwarai ƙwarai ƙwarai.
Zatinsa da himmarsa da ƙwazonsa ya Yauwa.
Kusan ma in ce ba wanda ma yayi muhimmin aiki irin nasa. Saboda himmarsa.
Ko da Sarkin Kano Abdullahi Bayero ya ba da gudunmawa a matsayinsa na saraki, to shi ne na biyu.
Na'am.
Ka fahimta? Saboda farin jininsa, wato ran da ya bar duniyan nan, wato kowa bai san abin da yake bai bari, yadda ka san da Allah yake faɗa mana a hadisin Annabi cewa mai sai da riga mai karɓa, to haka ana faɗa fa wasu suna wazifa sun tashi. Ko a me kake yi kawai da an gaya ma sai ko ya ka bar abin da kake kana ka bar abin da kake yi.
Kowa ya bar abin da yake.
Da haka kowa ruɗewa, shi sa ma cewa ga inda aka masa sallah wani ma bai ma sani ba, saboda ita kanta gwamnati ta ruɗe. Ka gane lokacin Audu Bako ba a fi shekara 3 da yin gwamnatin Kano ba. Da haka gwamnati tana sabuwa.
Sabuwa.
Aka zo kuma aka samu wannan babban gibi cewa wani bawan Allah da kowa yake ƙauna yake son sa, rana guda kawai a zo a ce baya.
Gibi.
Babu shi.
To sai ya zama da kowa ya ruɗe, shi sa aka kasa tsayawa ma ita kanta wannan maƙabartar da aka je aka binne shi. Tsoron fitina ne ya sa aka tafi can, don ana ganin garin kamar wani fashewa zai yi. Amma mai yiwuwa da a cikin nutsuwa ne da a kara za a binne shi.
Eh kam. Na'am.
Amma saboda gwamnati ta ruɗe, kowa ma bai san me zai yi a ranar ba. Fafutuka ake saboda jama'a kowa ya ruɗe, kowa ya haukace, ya gigice.
Ba mai jin kowa, ba mai
Ko bai san abin da yake ba.
Shi gwamna ya turo
ba
Eh,
kwamishinan lafiya Sani Gezawa.
eh,
Shi sarki ya turo madakin Kano.
Na'am.
eh,
Su police sun turo su Makifa.
eh, Muhammadu Mai Kifa.
Duk asibitin nan babu wani wajen da za ka sa idanu babu ɗan adam a wajen a kwance.
Ina, ina, babu.
To saboda haka nan shi sanya kamar yadda Malam Ibrahim ke magana, kowa a ruɗe yake.
Na'am.
Wallahi akwai wani aboki na Alhaji Sani Mai Turare Isa Ahmed.
Da haka shi sa ma ai da aka zo yi masa sallah, wasu ma sai aka ce su ku tafi waje kaza. Aka dinga rarraba kan a ce kaza saboda a rage cunkoson mutane.
Goron dutse, wasu goron dutse.
Na'am.
Dan yanzu ka tambayi ba kowa ne ma sai da aka masa sallah.
Sosai kuwa, sosai. A filin idi.
To ga wani ya bugo, bari mu ji, bari mu ji abin.
A fili da aka yi, amma wasu ba su san inda aka yi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina wa manyan malamai barka da zuwa. Sunana Salisu Musa ɗan baba, kuma ina kiran kai tsaye daga nan Goron Dutse.
Na'am.
Wato ni kaina ga shi kimanin ina da shekaru kusan 51, amma tun ina yaro nake jin karatun wannan bawan Allah, tun ma ban san wane ne Malam Tijjani Ɗan ba. Kasancewar ni kaina kusa da unguwar mu nake, daga nan kusan loko 10 da aka nan muke unguwar mu, amma nakan yawan jin manyan mutane nake da taɗe da sauran su da yawan jin makaranta da tun ban san waye ba har na fara jin har san shi Malam Tijjani, Allah ya gafarta masa, kuma kansa da kuma da suka fara wayar da Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka muku da alheri.
Na'am. Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kuma ka ga wannan maƙabartar shi ya ɗaukaka ta.
Na'am.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai ƙwarai.
Binne shi a wannan maƙabarta ta Custom. Ai da ƙwarori ne.
Ƙwarai ƙwarai da gaske.
Ake binne.
Da aka tashe su daga wani mai abin da mai geza ta ƙofar ta kara suka koma can. Amma tun da aka binne shi maƙabartar ta zama wata mashahuriya.
Na'am.
Da ba kowa ne ake zuwa ajiye a can ba.
Ƙwarai
In ban da mutanen Madabo da suke abin nan zurfin bindi.
kusa da su, yamma da su.
To da haka wannan daraja da Allah ya ba shi wato tana da yawa.
Masha Allah. Ga mutum na biyu. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Masha Allah, waye akan layi?
Na tare da ku yake kai ne?
Na'am. Wa yake magana?
To, akan sallah, Ubangiji Allah ta sa muku da alheri.
Ka gaggauta, lokaci ya kawo.
Eh, to kuna magana da Umar Ibrahim mai wake daga Ɗanbatta.
Na'am.
Wannan abu da kuka faɗa na cewa Malam Tijjani, cewa Malam Ibrahim Khalil da Alhaji Ubali Ladini, Maulana Mutu Abdulrazak Tuba, radiyallahu anhu, yana yawa shehi wani kirari.
Na'am. Na'am.
Yana cewa namijin zaki hanyar sa guda, zuciya mai hangen nesa.
Gaskiya ne.
Kaga wannan yayi muwafaƙa da abin da kuka faɗi.
Haka.
Duk rasa da Allah ya ba shi Malam Tijjani.
To muna godiya Malam Umar.
Kuma wannan baiwa da Allah ya miki, dukkanin wanda yake san shi, za ka same shi izul abdi izul maliki. Za ka same shi gogagge, mai zalaka, mai fasaha, wayayye, mai fahimta fuska irin ta Ibrahim Khalil. Allah ya sabunta da shi rahama, Allah Ubangiji da mu da ƙaunar shi, da ƙaunar sauƙi, da ƙaunar sauƙi bayan da ƙaunar manzon Allah.
Na'am.
Nan ka cikin ɗan Ubangiji ya so ta. Assalamu alaikum.
To muna godiya Malam Umar. To malam, lokacin mu ya abin nan.
Kuma akwai abin sha'awa, wato manyan shehunai na Kano gaba ɗaya wanda su sun girme shi.
Na'am.
Amma wato kansu a haɗe, ba wanda yake masa ƙyashin hassada, saboda shi ne bambancin tarbiyyar ruhiyya
Sun sallama masa.
Na'am.
da mutane suke buƙata na gyaran zuciya. Wato suna son sa, suna ƙaunarsa, kuma suna son mu'amala da shi, ba wanda yake jin dan me wannan ya zo ko ƙasa yake da su a shekaru ko kaza.
Haka kuma aka yi kiransa.
A'a.
Kai ne karanmu kuma kai ne babbanmu.
Eh, kuma kai ne babban mu.
Haka.
Suna girmama shi, wato suna kamar demon.
Haka.
Kuma ko me za a sa shi zai magana.
Ko Kaduna aka tafi, in aka zo aka ce za a tafi Kaduna taro na malamai ko kan wani jayayya da ake da su Malam Abubakar Gumi da waye. Su gaba ɗaya kowa cewa ke Shehi Malam Tijjani shi zai mana kaza.
Shi ne harshen.
Shi ne harshen mu.
Ƙwarai.
Masu saurare, iya inda za mu iya tsaya, za mu iya tsayawa kenan saboda lokacinmu ya zo, kuma maganar kusan yanzu aka fara ta, amma dai abin da ya samu Allah ya masa albarka.
Amin.
Muna godiya ƙwarai ƙwarai ga shi Alhaji Abubakar Sadauki Ilyasu, limamin masallacin Gwammaja layin jirgi, da kuma babanmu Alhaji Ubali da wanda suka zo tare, sai kuma malaminmu wanda yake shi ya haɗa wannan al'amari, Malam Ibrahim Khalil, Allah ya saka da alheri. A madadinsu da kuma shi wanda ya haɗa ni da ku, Abba Isa, ni Bala Nasir da na gabatar nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.